Duniya Labari. Labarinmu na yau shine mai taken rayuwa a hamadar Sahara. Hamadar Sahara ita ce mafi girman hamada mai zafi a duniya. Tana shimfiɗe tun daga tekun Atlantika a ɓangaren yankin Afirka ta Arewa da Afirka ta Yamma, har zuwa Bahar Maliya a ɓangaren yankin Afirka ta Gabas. A cikin wannan babban fili na yashi da duwatsu akwai mutane da ke rayuwa tun ƙarnunnuka dubban shekaru da suka wuce. Mutanen wannan yanki na cikin Sahara suna da al'adu, tarihin rayuwa da dabarun jurewa ƙuncin yanayin da ke cikin yankin Saharar. Wannan labari zai kai mu cikin rayuwar wasu daga cikinsu. A wannan labari akwai wani matashi mai suna Yusuf Altarki, ya taso a kusa da garin Tamanrasset a kudancin ƙasar Algeria. Yusuf ya kasance ɗan ƙabilar Tuareg ne, wato ƙabilar da muka fi sani a Hausa ana ce mata ƙabilar Buzaye ko Azbinawa. Tun yana ƙarami ya saba da tafiya mai nisa a kan raƙuma, yana biye da mahaifinsa wajen kiwon dabbobi. Rayuwar buzaye tana dogara ne da tafiya daga wuri zuwa wuri, musamman don neman ruwa da ciyawa ga dabbobinsu. Ba su da tabbataccen guri guda da suke zaune, amma suna da taswirar hamada a cikin ƙwaƙwalwarsu. Suna gane hanya ta taurari, iska da siffar yashi. Wannan ilimi ana gadarwa daga uba zuwa ɗa. Don haka duk wanda ya taso tun yana ƙarami yakan tashi da ilimin sanin hamadar Sahara, musamman tunda ta kasance ba yanki ne mai malalar hanyoyi ba. A'a, tuddan yashi ne da hamada malala kake gani iya ganinka. Yusuf ya taso yana kallon mahaifiyarsa Amina, wadda ke sa shahararren mayafin nan na ƙabilar buzayen mai launin shuɗi. Mata a al'adar nan ta Tuareg wato buzaye suna da muhimmiyar rawa domin su ke kula da gida, suna da kuma 'yanci wajen magana, kuma galibinsu su ne ke gado kayan gida da yawa. A gefe guda kuma a cikin hamadar Libya, duk dai cikin hamadar Sahara, akwai wani dattijo mai suna Salam Salim Almisrati daga cikin mutanen Barbar, wato babbar ƙabilar buzaye ta cikin Sahara, wanda su mafi yawancinsu ƙabilar buzayen Barbar sun fi hasken fata a kan ƙabilar buzayen Tuareg. Salim ya shafe shekaru yana jagorantar ayarin 'yan kasuwa daga Gadames zuwa arewacin Afirka mai nisa har zuwa bakin tekun Mediterranean, wato Bahar Rum. A da irin waɗannan hanyoyi su ne ginshiƙin kasuwanci tsakanin yankin Afirka, musamman Afirkan ta Arewa da kuma yankin Turawa. Salim ya sha ba da labarin yadda ake jigilar gishiri, dabino da fata daga hamada ta Saharan zuwa kasuwannin yankin ƙasar Tunisia da Morocco. Duk da tsananin zafi da haɗarin ɓata hanya, mutanen Sahara sun saba da jurewa, suna dogaro da juna kamar iyali guda, wato 'yan uwan juna. Idan muka dawo arewacin Nijar kuma akwai wata ƙaramar al'umma kusa da Agades, inda wani saurayi mai suna Ibrahim Ɗan Kano ke rayuwa. Ko da yake sunansa yana nuni da Kano, kakanninsa sun zauna a Sahara tun zamanin daular Songhai. Ibrahim yana koyon karatun Alƙur'ani tare da sana'ar gyaran raƙuma. Rayuwar Sahara ba ta ta'allaka ga kiwo kaɗai ba. A wasu wurare mutane suna noma dabino a kusa da duk wata yanki mai ɗan ni'ima-ni'imar ruwa.
inda ruwa ke fitowa daga ƙasa. Wannan wurare suna zama cibiyar haɗuwa, aure da tattaunawa tsakanin ƙabilu daban-daban na Sahara. Al'adun mutanen Sahara sun haɗa da girmama baƙo. Duk wanda ya iso sansani, ko da ba a san shi ba, ana ba shi ruwa da abinci kafin a tambayi sunansa. Wannan al'ada ta samo asali ne daga fahimtar cewa kowa na iya buƙatar taimako a yankin hamadar Sahara saboda yanayin da yake tattare da yankin. Tufafin mutanen Sahara an tsara su ne don kare jiki daga rana da ƙura. Maza suna lulluɓe fuska da litham, wato rawani, yayin da mata ke sa dogayen riguna masu sanyi manya-manya masu rufe jiki. Mafi yawancin launukan sun kasance kamar fari da shuɗi. Waɗannan su ne yawancin kalolin kayayyakin mutanen da ke cikin Sahara. Kalar fari, shuɗi, a wani lokacin kuma da baƙi. Kuma waɗannan kaloli suna taimakawa wajen rage zafi. Addinin mutanen Sahara kuma yana da muhimmanci a rayuwarsu. Yawancin mutane masu rayuwa cikin Sahara Musulmi ne, suna yin sallah duk da tafiya. Sau da yawa ana yin sallah a kan yashi ba tare da tabarma ba, amma da cikakken nutsuwa. Duk da zuwan zamani, motoci da wayoyin salula, rayuwar Sahara na fuskantar ƙalubale. Sauyin yanayi yana rage ruwan sama, yayin da matasa da dama ke barin hamada zuwa birane na arewacin Afirka, musamman birane da suke bakin Bahar Rum, wato Mediterranean Sea, tekun da ya raba yankin nahiyar Turai da yankin nahiyar Afirka. Sukan wuce zuwa birane kamar Algiers a ƙasar Algeria, ko Trablus, Tripoli a yankin ƙasar Libya, ko birnin Tunis da ke ƙasar Tunisia. Yusuf duk da haka ya yanke shawarar ci gaba da rayuwarsa a cikin hamada kamar yadda ya taso iyaye da kakanni suke yi. Ya ce Sahara ba wuri ba ne kawai, a'a, gida ce da ke koyar da haƙuri, juriya da haɗin kai. A cewarsa, hamadar da kuke gani babu komai ita ce makarantar rayuwa a gurinsa. Har ma a wata rana Yusuf, Salim da Ibrahim sun haɗu a kusa da wata ƙuryar ruwa da ke yankin Saharar, inda suka zauna suna shan shayi. Kowa ya ba da labarin asalinsa, kuma suka fahimci cewa duk da bambancin ƙabila da ƙasa, rayuwarsu tana da tushe guda. Sun yi dariya, sun yi tunani, kuma sun yi addu'ar Allah ya kare mutanen Sahara daga mantuwa, domin a cikin yashi da iska akwai tarihin da duniya ba za ta manta da shi ba. Hamadar Sahara na ci gaba da kasancewa alamar juriya da ɗorewa. Mutanenta, duk da ƙarancin ruwa da wahala, suna rayuwa da mutunci da alfahari. Wannan labari, ko da kuwa ƙirƙirarre ne, yana wakiltar gaskiyar rayuwar dubban mutane. To mu ma a wannan labari a ƙarshe dai za mu ce Sahara ba hamada ce kawai ba, ita ce zuciyar al'adu da tarihi, kuma mutanenta 'yan Sahara su ne masu riƙe da sirrin rayuwa a tsakiyar ƙuncin yanki a duniya, wanda musamman Turawa suke kallon wannan yanki na Sahara a matsayin yanki da ya fi ƙunci da wahalar rayuwa a duniya.